Me laifi idan abun hamayya ya nemi gallaza maka, me laifinsa? Kai ma sai ka tsaya kai zama. Saboda ka babu wannan abun nan shine saboda an koma an riga an gama firgita. Ba maganar ra'ayi, ba maganar ƙasa, ba maganar biyan buƙata, sai dai kawai buri. Amma magana shine ya zaka ci dama abun hamayya ya ƙyale ka? Ai sai ka shirya dama ai ko? Dole ya ga cewa me zai karya ka, me zai wulaƙanta ka, me zai ka firgita. Zai yi. In ma EFCC ne, in ma mulki ne, duk zai yi. Amma magana shine kai sai ka yarda. Saboda haka baya za a ce ka ce ni da kai muna hamayya, shikenan sai in shiga masallacin sallar raka'a biyu in ce Allah, Allah, Allah ya baka nasara. Sam. Zan sallace Allah, Allah ya karya ka, haka zan yi, ce Allah ya karya ka. Saboda haka aikin hamayya shine ya karya abun hamayya, shine aikinsa. Amma ka ce wa shikenan kana hamayya kuma ya lafiya kalau, ban gane ba. Kuma any case, me ne hamayyan ne? Duk wanda ke APC dan PDP ne. Duk wanda ke ba PDP, ka ɗauki Tinubu, dukkaninsu.
Kamar ya?
Sakataren gwamnati ne ba dan PDP ba? Eh? Ko shi gwamnatin Abdullahi Adamu, shi ba dan PDP ba? Eh? Ko Fintiri da shiga yanzu? Ko shi Dauda da kwan da shi siyasa ya koma PDP, ya koma APC, mai ya shi? So shine idan kana ganin hamayya, su waye ne hamayyar wai? A APC yanzu waye hamayyar? Duk wanda yake hamayya APC, duk wanda yake magana APC yanzu, dan PDP ne. Ko El-Rufai ɗin ne, ko Atiku ne, ko Fintirin ne, ko Dauda da wani ne, ko Kwankwason ne, ko Amaechin ne, ko dukkaninsu 'yan PDP ne fa. Sun kace hamayya da wake hamayya.
Gwamnoni na ta tururuwan shiga jam'iyyar APC. Wasu suna ganin hakan zai kawo naƙasu a ci gaban dimokuraɗiyya. Kai a matsayinka na waɗanda dokokin ƙasar duka kusan kuna da hannu a wajen kafa su, ya kuke gani? Suna ta
Gwamnan da yake an karrama shi yake kan mukami, yana da hankali. Ko in yi hukunci kuma sai in ce mene kuma? In ce masa me? In ce dan me zai yi? Ai saboda yana da hankalin ne yake shugaban mutane, aka bai amana mutane. To yi hukunci ko ba yake ba ta kare ba, shi ya san hukuncin da yi in daidai ne ya sani, kuma ba daidai ba ya sani ai. So yake son yi. In ce shi kenan ba su kyauta ba? Su yara ne su? Eh? Saboda haka wanda ya aikin da ke waƙar ɗan ƙwairo, kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. Ba shi kenan ba?
Amma akwai naƙasu ko tasiri da za su PDP a zaɓe mai zuwa?
Idan sun karya ta, shi ne hikima, shi ne gwaninta? Ka karya gidanku shi ne ka daidai? Kana gwamnan PDP ka tafi APC, kana ministan APC ka tafi PDP, kana abin ka saboda haka duk wanda ka tafi din yan PDP suka tafi, suka fita jirgo da matsalar da suka PDP, ina gwaninta a nan? Me hikimar gwaninta a nan? Me abun tutiya a nan? Cewa na karya gidanmu. Me ina wannan hikimar take? Sun suna ganin cewa su karya mu, su karya mu. I have no problem. An ce wanda dole ƙwarar rumbunsa. Ko zai menene?
Wani tsoro kake guje waɗannan gwamnoni faɗawa ganin cewa sun bi gwamnati mai ci?
Tsoron me? Kamar suwa?
Su gwamnati, su gwamnoni da suka shiga cikin jam'iyyar.
Shi ne, look, mutum da ka ba shi shugaba ne shi na mutane a matsayin shi ne jagoransu. Idan ya yi hukunci, to kuma me za ka ce masa? Ka shekara tsoron me? Ga abin da same shi. Ba lokacin da yake ɗin shi ne hukuncin shi ne cin mutuncin gidansu, shi ne hukuncin da yi. Kuma sai na ba da sharhi? In ji tsoron me, in ji mutanen me, in ji tsoron me cewa sun san gidansu ne PDP, nan suka yi suna, suka yi mukami aka san su, sun bari za su san haɗa kai da abin amayya, za su karya ta. To me kake son gaya musu? Eh? Ba ruwana wallahi, ni ina nan a PDP na kuma kowa ra'ayi sai faɗa, in ma me an ce dan na gudun EFCC ne ko dan ni ɓarawo ne ko dan me, duk a faɗa. Amma dai magana shi ne Sule ya san waye Sule.
Rikici na ci gaba da ana ta ci gaba da samun ƙalubale na matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Kwana-kwanan nan an samu a jihar Filato, sannan kuma akwai a jihar Maiduguri, wato Borno, an samu a jihar Zamfara. Kwana-kwanan nan Kwara da Benue ma duk sun ɗauka.
Har ma Plateau an kai mutum babu iyaka a Plateau. An kai mutum 200 aka ce ko? Masu mulkin a yanzu ai su ne suka kau da PDP akan cewa ta gaza wajen tsaro ko? APC ake magana ko? Kamun APC akwai gwamnatin PDP. Aka zo aka ce mun kawo rashin tsaro. Akwai magana Chibok, akwai magana talauci, akwai magana ƙin musulunci kaza. Ayan faɗa ko? Fine, to sun hau. Magana shi ne kai da ke Najeriya sai ka hukunci. Shin wani mulkin ne yake daidai akan kishin ƙasa, akan kare mutuncinka? Shin na APC ne ko na PDP? Saboda kai na APC ta yi APC an kawo da mu sun hau.
Saboda kamar ka shuka shi za ka girba ai. In ce me? Muna ƙoƙari muna PDP ta a zaman lafiya kaza kaza kaza, an ce mu iya ba. Ko yanzu an karɓi mulkin APC shekara 8 na Buhari, 3 da Tinubu. Ina kuma Najeriya babu. Komai ya ƙaru. To me kake son kinga maka? Yan uwana yan PDP ne suka wannan mulkin.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi hukunci game da yadda ake ganin cewa wannan akwai dokokin da suka kawo wanda wasu jam'iyyu kamar ba su da capacity ko kuma ba su da abin da ya kamata a ce sun tsaya sun yi takarar shugabancin ƙasa. Kana ga wannan zai iya yin tasiri wajen murƙushe jam'iyyun da hatsinsu baya kan dare?
Dokar da ake yi ta Najeriya ce kan 'yan Najeriya, kan kowa da kowa. Hukumar 'yan sanda, hukumar soja, hukumar INEC, hukumar siyasa, dukkaninsu ɗin shine akan doron dokar Najeriya ake yin ta. Saboda kai masu saboda wannan dokar da aka yi ta 'yan sanda ba ta 'yan sanda ba, ta Najeriya ce. Dokar da aka yi ta ware kotuna ta 'yan Najeriya ce, ba ta kotu ba ce. Saboda haka duk abin da aka yi ne an shi don 'yan Najeriya. Saboda haka kuma 'yan Najeriya suna wani mukaman, su ne 'yan sandan, su ne kotun, su ne kuma zaɓen, su ne 'yan siyasar. Kuma dokar da su aka yi su. Saboda haka ita min waye baya daidai, waye ke daidai. Domin ai dukkaninsu ai shine su doka kan Najeriya. Kuma 'yan Najeriya ne. To a cikin sun ne hukumar zaɓen ce ko 'yan sandan ne ko 'yan siyasan ne. Which means idan an yi doka dan ƙasa, to wajibi duk 'yan ƙasa gabaki ɗaya kaf da hukuma da mai kaza kowa ya bi ta. Idan ba bi ta ba, zan san problem.
A yanzu da ake tunkarar zaɓen shekara ta 2027, wani irin jan hankali za ka yi wa al'ummar Najeriya?
Kana jin hankali inda babu hankali, ina ke jin hankali. Kana ba da ilimi inda ke akwai jahilci. Kana magana, kana kawar da tsoro inda ke akwai tsoro. A Najeriya nan babu tsoro, babu jahilci. Ko a san me yake yi. So ka ce me kuma? Kai wa'azi a ina? Dama ana wa'azi ne ko kira inda yake akwai jahilci da sanin abun. To duk Najeriya ya san me daidai, ya san me doka, ya san me oda, ya san me ƙasar Najeriya. Duk abin da ka faɗa yanzu ya fi ni sani ma. Saboda kan ce masa me? Shi yasa Allah ya baka hankali. Ka yi amfani da hankalinka a matsayin mizani, matsayin basira, ka yi hukunci ko san ranka ko san zuciyarka. Ba shi kenan ba?
DW Hausa, Hausa, Hausa.